Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 44. A karatu na baya mun tsaya inda muka ɗan matsa baya kaɗan cikin lokaci, inda Munik ɗaya daga cikin Citadel take taro da matan sarakuna da kuma manya-manya a wannan nahiya inda daular Biyakis take. Budurwar da ta kirawo ta risina ta gaishe su, wannan ita ce Laruri, ‘yar aikena ce, za ta kawo muku ziyara gidajenku nan ba da daɗewa ba. Ina so ku ba ta haɗin kai a duk abin da ta nema. Dukkan matan suka gyaɗa kai, duk da cewa ba su san me sarauniyar za ta nema ba. Abin da kawai suka sani shi ne dole ne su yi biyayya ga duk abin da shugaban Nanata ta nema. Ta haka ne kaɗai ƙabilan Nanata za su dawo kan ganiyarsu su mulki duniya. Matan da ke cikin ɗakin ba su da masaniya akan cewa asalin sarauniyar. Matan da ke cikin ɗakin ba su da masaniya akan asalin sarauniyar. Ko kaɗan ba su san cewa tuni asalin sarauniyar Nanata ta daɗe da isa lahira ba, kuma wannan daga wata duniyar ta zo. Imaninsu da soyayyarsu na ƙabilan Nanata ne, amma kuma a ƙarshe za su ƙare da yi wa wata duniya aiki. Nan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. ‘Yan shekaru kaɗan bayan wannan rana, bayan wannan tattaunawa da aka yi, Laruri ta zo gurin sarauniya Bidal a ƙasar Shuren. Suna so su san inda Juwaira take. Wannan shi ne abin da ya kawo ‘yar aiken. Bidal ta san halin da ‘yarta take ciki, saboda haka ta ɗan yi jim cikin kokwanto. Amma ko da ta tuna da fuskar sarauniya Munik da kuma abin da suka tattauna a baya, ta kuma kalli fuskar Laruri, ta tabbata ita ce ‘yar aiken da aka ce za a turo, sai ta dake. A take ta tura Juwaira saƙo ta irin Irate. Ba jimawa Juwaira ta dawo mata da amsa akan bayanin halin da take ciki da kuma inda take a yanzu. Abin mamaki, Laruri ba ta tafi ba. Maimakon ta juya ta koma inda ta fito, sai ta nemi guri ta zauna a fadar. Tun daga ranar ta zama kuyangar sarauniya Bidal. Babu wanda zai tambaya don babbar sarauniya uwar gidan babban sarki Shen ta yi sabuwar kuyanga. Saboda haka babu wanda ya gano labarin Laruri, balantana ma a gane daga inda ta zo. A can nesa kuma inda Juwaira take, wata baiwa mai suna Laruri ta bayyana. Ko kaɗan a lokacin Juwaira ba ta da masaniya akan asalin wannan baiwa, kuma ko kaɗan ba ta yi zargin saƙon da ta tura wa mahaifiyarta shi ne ya sa aka gano wajen da take ba. Watanni 3 bayan wannan rana, Sarauniya Bidal ta karɓi wani saƙo mai rikitarwa daga ‘yarta Juwaira. Ki fito daga Shen, mu haɗu a kan iyakar Biyakis da Shuren da ke dajin Cuna. Kada ki faɗa wa kowa, kuma kada ki bari kowa ya san wajen da za ki je. Rayuwarki tana cikin hatsari. Idan Almani zai bi ki, ki taho da shi, amma kada ya san inda za ki je, kuma kada ki faɗa masa ni ce. Wannan kurum shi ne abin da saƙon ya ƙunsa. Almani shi ne yayan Juwaira kuma duk Bidal ce ta haife su. Juwaira ta san zai yi wuya mahaifiyar tasu ta taho ta bar shi, shi ya sa kawai ta yi maganarsa, amma ba ta jin zai biyo mahaifiyar tasu su fito daga Shuren. Babu wanda ya san an turo wannan saƙo. To amma Juwaira ba ta san Laruri tana cikin fadar ba. Duk motsin da mahaifiyarta ta yi yana kan idon wannan baiwar. Babu yadda za a yi ta fice daga fadar ba tare da ta sani ba. Kuma mai Juwaira ma take nufi da rayuwarsu tana cikin hatsari? Shin akwai wajen da ya fi babbar fadar Shuren tsaro da kwanciyar hankali ne? Me zai saka a matsayinta na sarauniya ta fita daji tana neman mafaka? Tana tsaye a waje tana kai komo da wannan saƙo a cikin ranta, sai ta ga Laruri ta zo. Ko yaushe za mu je mu ga ‘yar tamu? Idan kina tunanin wani zai tare mana hanya ne, to ki daina. Ina da fasahar da za ta kai mu har inda take cikin sauƙi kuma ta dawo da mu. Bidal ta haɗe gira. Yaushe Laruri ta karanta saƙon har ma ta san tunanin da take? To a daidai wannan lokaci Juwaira tana tare da tawagarta a cikin Biyakis. Tuni dai Wannan gimbiya ta haɗiye baƙin ayar ɗin da Abdin ya bata. Saboda haka tana sane da duk abin da yake faruwa. Tunda kurkukun lokacin gaskiya ce, kamar yadda Abdin ya faɗa, hakan yana nufin fa duk sauran abubuwan da Abdin ya faɗa a kan Laruri da Nanata da kuma harin da duniya asali take ƙoƙarin kawowa su ma duk gaskiya ne. Saboda haka dai dole tana buƙatar ta koma ta taimaki Abdin. To amma idan duk abin da ya faɗa gaskiya ne, babban birnin Shuren yana cikin hatsari. Dukkan mutanen da ke cikinsa za su mutu ko kuma dai a kama su a mayar da su bayi. Ceto duniya yana da kyau, to amma ceto mahaifiyarta shi ne abu na farko. Kafin ta ƙarasa garin Abd, za ta yi ƙoƙarin ɗauke mahaifiyarta daga Shuren ta tafi da ita. Matsalar ita ce Laruri. Daga tattaunawar da suka yi da Abdin, ya nuna mata kuma ta fahimta cewa a wannan karan fa Abdin baya lissafin ƙara komawa baya. Saboda haka duk wanda ta bari ya mutu a cikin mutanenta, akwai yiwuwar ya mutu kenan. Tabbas fafatawa da Laruri a irin wannan hali abu ne mai hatsari. Abu mafi sauƙi shi ne ta ja Laruri zuwa garin Abd. Bayan Abdin ya kashe baiwar, sai ta dawo cikin kwanciyar hankali ta ɗauke mahaifiyarta daga Shuren su koma garin Abd. Ko babu komai, idan tana kusa da ita za ta fi samun nutsuwa. Sai dai kuma daga Biyaki zuwa Shuren akwai nisa. Abdin ya ce harin yana farawa ne a tsakanin wata 4 zuwa wata 5. Idan dai tana so mahaifiyarta ta fito daga Shuren a kan lokaci, dole tana buƙatar ta tura mata saƙo da wuri domin dai ta fito, sai su haɗu a kan iyaka. Wataƙila ma bayan ta koma garin Abd, Abdin da kansa ya rako ta. Wannan shine shirin da Gimbiyar ta yi a cikin ranta ba tare da ta gaya wa kowa ba. Bayan 'yan mintuna suna tafiya a kan hanyarsu da za ta kai su garin Abd, sai Gimbiyar ta faki ido ta tura saƙo zuwa gida wajen mahaifiyarta, wadda ita ce mace ɗaya a duk faɗin duniya wadda har yanzu take tattaunawa da Gimbiya Juwaira. Sai dai kuma ba jimawa da yin hakan, Laruri ta nemi da su dakata su huta. Juwaira ta haɗe gira. Tana tuna abin da ya faru a kurkukun da ta wuce, domin a halin yanzu ita ma tana cikin kurkuku. Wannan umarni da Laruri ta bayar yanzu na su ɗan dakata su huta bai fa faru ba a kurkukun da ta gabata. Saboda haka dole Juwaira ta yamutsa fuska. Shin saƙon da ta tura ya canza wani abu ne? Ko kaɗan Gimbiyar ba ta san akwai wata Larurin a can gida tare da mahaifiyarta ba. Saboda haka dole ne ta cika da mamaki da al'ajabi. Tana cikin tunanin dai suka nemi waje a tsakiyar dajin suka kafa tenti suka kuma zauna domin su ɗan huta. Juwaira ta ƙara samun dama ta tura saƙo zuwa mahaifiyarta. Ba jimawa ta karɓi amsa. Dutsen da ke hannunta ya yi haske, rubutu ya bayyana a kai. Wai me yake faruwa? Me yasa za ki ce na fito daji na same ki? Ba kya tunanin mahaifinki zai gano inda kike idan muka haɗu? Juwaira ta kalli gefe da gefe ta tabbatar babu kowa. Abin mamaki, Laruri ta zagaya bayan wani tsauni ƙarami tare da Daniyanu domin dai farauta abin da za su ci. Lokuta kaɗan ne baiwar take ɗauke ido daga kanta, ta ma ba ta dama ta shaƙi iska irin haka. Tabbas a lokacin ta sha jinin jikinta, to amma kuma babu abin da za ta iya banda ta yi sauri ta kammala tura saƙon kafin Laruri ta dawo ta ce su ci gaba da tafiya. Ta riga ta san cewa kuma mai Laruri take ƙullawa zara aka isa garin Abdin zai yi maganinta. Ta ɗora Aired a kan dutsen. Dutsen ya yi haske, rubutun da ke kai ya goge. Ta ɗauki alƙalami da tawada ta yi rubutu a kai. Mama, a halin da nake ciki ba zan iya yi miki bayani ba, amma ina da tabbas wasu za su kawo hari Shuren cikin watanni kaɗan masu zuwa. Idan kika ci gaba da zama a fadar, yaƙin zai haɗa da ki. Bayan ɗan lokaci aka ba ta amsa. Dutsen ya yi haske, saƙon da yake kai ya canza. Haka kike tunani kawai na gudu, na ban mahaifinki da ɗan uwanki? Ki gaya min me yake faruwa.
Juwaira ta cije baki. Ta kalli dama da hagu ta tabbatar har yanzu babu kowa a inda take. Akwai ƙabilan Nanata da Biyakis za su kawo muku hari. Ko da kin gaya wa Abba ba zai yadda ba. Ke dai kawai ki yadda da abin da na gaya miki ki taho. Zan bayyana miki duk abin da yake faruwa daga baya. Idan bayan wata 5 babu abin da ya faru sai ki koma gida. Ba ma wanda ya san wani abu ya faru. Juwaira ba ta yi zancen duniyar fa da duniyar asali ba, saboda ta san ba abu ne da mahaifiyar tata za ta fahimta ba. A daidai wannan lokaci bayan ta gama tura saƙon ta ji muryar Laruri daga nesa, da sauri ta jefa dutsen cikin jakar tsafinta. Baiwar ta ƙaraso inda take ba tare da neman izini ba. Za mu zauna a nan tsawon kwana 3. Sannan ba tare da jiran amsa ba, baiwar ta juya ta koma inda ta fito. Dole ta ƙara haɗe gira tana yamutse fuska. Tun da suka haɗu ba su taɓa tsayawa a guri sun yi sama da awa 5 ba. Me yasa yanzu za su yi har kwana 3 a nan? Tabbas ba akwai abin da baiwar take ƙullawa. To amma kuma idan har za su yi kwana 3 a wajen, to akwai yiwuwar su samu damar kashe Laruri a gurin, kowa ma ya huta. Kwanaki 2 suka wuce babu abin da ya faru. A rana ta 3, Juwaira ta yanke shawarar kashe Laruri. Ta sanar da mutanenta kowa kuma a cikinsu ya shirya. Da yamma za su yi wannan aiki su tura wannan baiwa lahira. Daren ya gama haɗa mashin da zai yi amfani da shi. Abin da kawai dama yake buƙata shine ragowar 'yan uwan nasa su ɗauke wa baiwa hankali. Jarumin bai san haƙiƙanin matakin izzar Laruri ba. To amma tuni sun fafata da ita kuma ta yi nasara a kansu, duk kuwa da cewa sun taran mata. Wannan ya faru ne farko-farkon haɗuwarsu lokacin da suka gano cewa ita ɗin ba baiwa ba ce. Daɗin daɗawa kuma ga tambarin da ta saka masa a jikinsu. Dole yana buƙatar a ɗauke mata hankali idan dai har wannan shiri nasu suna so ya nasara. Wannan tawaga sun gama shirin komai, sai dai kuma kafin yamma ta ƙaraso wata mace mai dogon gashi har gadon baya ta zo wannan sansani. Wannan mace za ta yi shekaru 25 zuwa 26. Tana da dara-daren idanu masu haske cike da tausayi. Rigar jikinta doguwa ce fara mai cike da ado. Tana tafiya cikin ƙasaita kamar wata sarauniya. Juwaira ta rintse ido. A sama kan iska wannan matar ta ƙaraso sansaninsu. Sannan tana sauka ƙasa kai tsaye ta nufi wajen da gimbiyar take. Kai ka ce dama sun yi da ita za su haɗu ko kuma ma ita suke jira. Daniyani da mutum 5 suka shiga gaban Juwaira suka tsaya cikin kariya. Juwaira ta ɗan matsa baya taku ɗaya ta kuma juya ta kalli Laruri wadda ke gefenta. Baiwar tuni ta zube a ƙasa kan gwiwowinta cikin biyayya. Dama sun yi shirin kashe baiwar yau da yamma. Dan sun ƙara da mutum guda ba matsala ba ne. Juwaira ta zare wuƙa ta nuna matar. Tsaya cak a inda kike, wace ce ke kuma daga ina kike? Kyakkyawar macen ta yi murmushi, amma ba ta tsaya ba har sai da ta ƙarasa gaban su Daniyanu. Ta ɗaga kai ta kalli Juwaira da ke baya. ‘Yar uwa, sunana Munik, ni ma sarauniya ce daga kudu. Ta ɗan rintse ido kamar ta tuno wani abu. Ah, na manta ke ba sarauniya ba ce. Amma idan kika yi duk abin da nake so, za ki iya zama sarauniya. Ta ƙyalƙyala dariya. Sautin dariyar akwai aminci a ciki, amma ko kaɗan hakan bai kwantar da Juwaira hankali ba. Mu shiga ciki mu tattauna, in ji Munik. Ta wuce gaba kai tsaye cikin tantin gimbiyar ba ma tare da ta jira amsa ba. Juwaira ta juya wajen su Daniyanu tana huci. Me yasa suka bari matar ta shiga cikin tantinta? Sai dai a lokacin sai ta fuskanci dukkaninsu babu wanda yake motsi. Ba ta san yaushe ba, to amma duk sun tsaya cak sun daina motsi.
Ba mutuwa suka yi ba, tunda dai tana jin bugun zuciyarsu, to amma dukkansu ba su san inda kansu yake ba. Ta juya wajen Munik a fusace, me kika yi musu? Munik bata bata amsa ba, saboda haka dole Juwaira ta bi sawunta cikin tantin. Baƙuwar ta nemi gefen gado ta zauna tana murmushi. Juwaira tsayawa kawai ta yi a kanta. Gimbiya Juwaira, zan gaya miki gaskiya. Rayuwarki tana cikin hatsari. Duk duniya babu wanda zai iya ceton ki sai ni. Amma ga dukkan alamu ke riga kin san haka, duba ga saƙon da kika tura wa mahaifiyarki. Juwaira ta zare ido, jikinta yana rawa, ta matsa baya. A, ba su gaya miki ba. Duk saƙon da kike turawa mun sani. Shi yasa na bada umarni ku jira ni a nan. Idan kin bani haɗin kai, komai zai tafi daidai. Babu buƙatar na sa a kawo mahaifiyarki nan. Idan kuma kika yi ƙarya ko da guda ɗaya ce, zan saka su kawo ta nan. Abubuwa da dama suka fara juya a kanta. Wata da watanni ta daɗe tana tunanin yadda ma aka yi laruri ta gano wajen da take, har ma ta yaudare su ta shigo cikin sauƙi ba tare da sun kula ba. Duk duniya babu wanda ta gaya wajen da take sai mahaifiyarta. To amma kuma ta san mahaifiyarta ba za ta taɓa bayyana sirrinta ga maƙiya ba. Munik ta yi murmushi, ga dukkan alamu kin fahimta yanzu. Abin da nake son ji mai sauƙi ne. Ya aka yi kika san za mu kai hari Shuren? Kuma ya aka yi kika kashe mana mutane har 11,000 ba tare da mun kula ba? Juwaira ta ƙara matsawa ba. Ta manta cewa Abdin ya sa ƙanshin mutanen da ya kashe a jikinta a ƙoƙarinsa na gujewa ruwan zaiba. Wataƙila za ta iya yin ƙarya a kan yadda aka yi ta san za a kai hari Shuren, to amma fa ba za ta iya yin ƙarya a kan ƙanshin jikinta ba, tunda dai ga komai nan a bayyane. Har yanzu Munik murmushi take yi tana jiran amsa. Kuna tunanin kun fi kowa wayo ne? Mutane da dama sun ga alamun za ku kai hari Shuren. Wannan ba wani abun mamaki ba ne. Gimbiyar ta kalli Munik ido cikin ido. Munik ta kaɗa kafaɗa. Wataƙila haka ne. To amma hakan baya bayanin dalilin da ya sa sojojina suka mutu, ko kuma yadda aka yi kike ɗauke da ƙanshinsu. Juwaira ta cije haƙora, tana lissafin abin da za ta faɗa. A lokacin sai Munik ta tafa hannu ta ce, "Oh, kada ki yi tunanin ko na damu da sojojin da suka mutu ne. Ko kaɗan ba haka ba ne, kin rage min aiki ma da kika kashe su. To amma dai duk da haka ina son na ji yadda aka yi komai ya faru, daidai da daidai." Juwaira ta yi tiris. Da farko ta yi tunanin Munik zuwa ta yi ɗaukar fansa. To amma tabbas akwai alamun abin ba haka yake ba, ko kuma dai ba shi kaɗai ba ne. Shin me yake faruwa? Wane irin ƙanshi ne kike faɗa? Shin akwai ƙanshin da jikin mutum yake bari ne idan ya mutu? Idan kawai kina so ki cutar da ni, ki cutar da ni. Ba ki da buƙatar haɗa ƙarya a kan ƙanshin jiki. Munik ta ɗan karkata kai cikin mamaki. Ta buɗe baki a hankali ta ce, mutanen da kika kashe suna da kafi a jikinsu. Kafin yana komawa jikin duk wanda ya kashe su. Mutanen duniya fa ba suna so su san haƙiƙanin wanda ya kashe musu mutane. Shi yasa Yumbudika yake saka kafi akan dukkan sojojinsa. Ke a tunaninki me yasa ban kashe su ba da kaina? Saboda za a gane ni ce na yi kisa. Juwaira ta wangale baki. Wato shi yasa ƙanshin jikin matattun ya dawo jikin Abdul. Yanzu kuma ya dawo jikinta. Yumbudika. Bata taɓa jin sunan ba sai yau. To amma dai alamu suna nuna Munik tana da nata shirin a ɓoye, wanda kuma akwai yiwuwar ya ci karo da na ruwan zaiba, ko kuma dai kawai yaudara ce take yi mata domin ta ƙwaƙulo bayani. Gaya min, ke ce ko ba ke ba ce? In ji Munik. Ta ɗan sunkuyo gaba domin ta ƙara fuskantar gimbiyar. Kamar ba ki da ƙarfin da za ki iya kashe sojojin Yumbudika har 10,000 ba tare da mun kula ba. Kuma dai ba ɓoye ƙarfinki kika yi ba. Ina gani har cikin ruhinki, kuma na san iyakarki.
Shin wani ne ya yaudare ki? Juwaira ta yi shiru. Abdin ya gaya mata za su gane ƙanshin jikinta daga zarar sun haɗu. To ma da bata tura wa mahaifiyarta saƙo ba, da ba za su gano ta da wuri haka ba. Sai dai ta yaya za ta taɓa sanin suna tare da mahaifiyarta, wadda ta amincewa 100%, wadda ko kaɗan ba ta ma taɓa sanin cewa mahaifiyarta tana da wata alaƙa da ƙabilar Nanata ba. To nan za mu dasa aya wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisa.